Labarin wace saurayin ta ba ta kyauta ta yana bata san me a ciki ba, shi sa a duniyar duk abin da mutum ya baka ka karɓa, kada ka raina. Ita dai wannan saurayi da budurwa sun daɗe suna kwasa soyayya. Kawai a kwana tashi wata ran sai waye gari ya kawo mata take away a leda da kuma kullun mai. Aiko tana cikin ƙawayenta lokacin nan fa ta fara masa masifa: "Ka mai da ni mai waciya ce, ka rasa abin da za ka kawo min sai shinkafa da mai da yaji a cikin azumin watan Ramadan, kaza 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 kaza." Nan take ƙawayen suka shigo magana suke ce mata, "Haba wance, wanda ya baka shinkafa ya watan shi zai baka kaza, ba a mai da hannun kyauta baya, ki karɓa." Na san idan samari da yawa ne a sanda ta fara musu bala'in nan za su karɓa abin su juya. Shi ku ya ce mata ya haƙura, ya miƙa mata ta karɓa. Tana zuwa ƙofar gidansu ta gona almaji yana jiwa, ta ce masa, "Kai da Allah an wannan shinkafa da mai yajin ka ci, ni ba abin da zan yi da ita." Yaro kuma yana jin yunwa, yana karɓa, yana buɗewa sai ga iPhone, sai ya fara tsalle yana samu ya ta ce masa, "Kai, zo dan gidanku, ba ni ba taka bace ba, mistake ne." Bacin ta ƙwace ta ba almajin yan ₦50 ta gudu gida, ta shiga tana tsalle tana murna, ai saurayin ya kawo mata, har da kira ta masa godiya tun kafin ta buɗe. Ta kira saurayin ta shi masa albarka, ta masa addu'a da ba taɓa yi masa ba a rayuwa saboda murna. Ai kuwa tana buɗe kwali sai ga 'yar wara a cikin kwali tana kallanta. Idan ke ce a wannan yanayin ya zaki? Kuma wani irin tunani kuke da shi akan wannan saurayin? Allah ya samu dace.